Ganin yadda ita Amurka take uwa da makarbiya akan sha'ani na faɗace-faɗace a ɓangarori daban-daban A duniya.
a duniya.
Kuma mutane da dama, musamman Amurkawa, ana ganin cewar musamman talakawan ƙasar, ba a zancen masu kuɗi, ana ganin kamar ba sa jin daɗin yawan tsoma baki da ita Amurkan take yi a cikin sabgogin da ba nata ba.
Kwarai da gaske.
To amma kuma zaɓen zai sauya wani abu? Misali, idan Donald Trump ne ya shiga ya ci zaɓen, zai sauya akalai yadda al'amura suke, misali a Gabas ta Tsakiya ko kuma tsakanin Rasha da Ukraine ko kuma wani abu makamancin haka, irin yadda aka ga yayi a baya, tunda tsawon lokaci ana ta fafatawa tsakanin Taliban da sojojin Amurka kusan shekaru 20 Amma zuwan Donald Trump ya tabbatar da janye dakarun Amurka daga Taliban gabaki ɗayansu.
Da biyu. Wato shi ya kamata mutane su gane manufa da alƙibla ta American foreign policy a ƙasashen waje ba canja yake, illa iyaka jam'iyya da manufofinta ba ya canja manufar gabaki ɗaya, sai dai abin da yake bambanta jam'iyyun manya waɗanda suke musanyar baton na gwamnati na mulki, manufofinsu gabaki ɗaya alƙibla ɗaya ce, ba wanda ba America yake kallo ba da duk irin sigar da su. America First ɗin nan da ake faɗa ita ce a zuciyar duk wani shugaban Amurka, tun daga George Washington har zuwa kan Joe Biden. Sai dai idan kin yi tambaya akan maganar gurare guda biyu da za mu kafa hujja da su, manufarsu akan Ukraine, idan kika duba za ki ga yaƙin Ukraine zai iya zuwa ƙarshe idan Trump ne ya karɓi gwamnati daga hannun Joe Biden. Na farko dai ake kyakkyawar alaƙar diplomasiya, akwai abokantaka tsakanin Putin da Donald Trump ɗin. Sannan kuma alƙiblar da shi Biden yake hangowa ta ɗaura ɗamarar yaƙin kashe tasirin Rasha a matsayin superpower a duniya ta bambanta da alƙiblar da shi Donald Trump ɗin zai hango ta. Galibi inda a ce misali a yadda ake da ne lokacin Cold War, lokacin yaƙin cacar baka, ƙasashen nan guda biyu kowanne ya yarda mai ƙarfi ne shi, kuma kowanne ya yarda cewa a duniya dole ne sai an tafi da su. Zama da suka yi na zaman doya da manja zama ne na tsoro, mutual fear ne tsakanin ƙasashen guda biyu, rusasshiyar Tarayyar Soviet da wani hannun, Amurka a ɗaya hannun. To idan aka samu bambancin gwamnati, dole ne za a samu slight shift, za a samu canji daga manufofi da irin hanyoyin da za a cimma buri. Amma manufofin Amurka da ake kira foreign policy a ƙasashen duniya yana nan yadda yake. Sai dai kuma idan aka riga aka duba shi kanshi Biden din, ai yanzu yaƙin da ake tsakanin Ukraine din da Rasha, ai hanya ya rasa wadda zai fito ƙarare ya nuna cewa Amerika ta kasa cimma burinta ta hanyar ruruta wutar wannan yaƙi, bari mu aje makamanmu mu daina goyon bayan Ukraine din, saboda kar a kalli Amurka din a matsayin giwa ce wadda ta kasa wajen tabbatar da hatiminta akan al'amuran da suka shafi diplomasiyar duniya. To sai dai kuma idan aka riga aka duba, za a ga cewa manufar kuma Isra'ila ko manufar Amurka ta dangantakarta da ƙasar Bani Isra'ila, wannan wani abu ne wanda ba zai canja saboda tsarin tafiyar da zaɓen Amurka tsari ne wanda manya-manyan Yahudawan ƙasar waɗanda suke da tasiri su suke juya ragamar siyasar ƙasar. Suna da wannan yaƙinin na cewa Isra'ila ba za ta taɓa tuzarta ba. Ajanda ce tsakanin duk wanda zai zama shugaban Amurka da wannan Jewish lobby ɗin da suke Washington. Saboda haka ko da abin ya zo, hanyoyin da za a bi na a ruruta abin a yi shi wuta-wuta, approach ɗin ne zai iya canja saboda duniyar ma ta canja. Dan duk wanda zai shugabanci Amurka nan gaba sai ya kalli menene abin da ake kira international opinion, ra'ayin al'umma a duniya, mai duniya ta karkata a kai. Ita dai Amerika, kamar yadda aka sani, yau in ta daina goyon bayan irin wannan fitintunan a duniya, to sai dai idan bukatunta da muradanta a duniya sun zo ƙarshe. Amma matuƙar tana da ambition, matuƙar tana da buri, matuƙar tana da kwalamar Mallakar waɗansu manyan ƙasashe waɗanda suke da dukiya, musamman a yankin Gabas Tsakiya. To babu abin da zai hana Amerika irin wannan kutsen, sai dai kutse ne ta hanyar dabara, amma ba abu ba ne wanda za mu yi tsammani ko da an samu canjin gwamnati za a yi shi kamar a ruwa a ɗauki. Abu ne wanda yake yana da wahalar gaske. Duk hanyoyin da za a bi a inganta tsarin, a yadda za a yi a juya a juyo Amerika ta cimma buƙatar ta wata hanya za ta bi ta. Illa iyawa concept na aggression ɗin, tsarin izgilin ne zai iya canjawa saboda darasan da aka koya a shekaru 4n da suka wuce a ƙarƙashin gwamnatin Joe Biden, amma manufar tana nan dodar.
To amma kuma ana ganin kamar idan ka kalli wancan tsagen, shi Trump kusan yana da wata alaƙa ko da ta ɓoye tsakaninsa da Rasha. Wannan kuma abin da yake ɗan saka wani ɗar kenan, ɗaya daga cikin abin da yake ɗan kawo zulumi a zukatan Amurkawa da watakila masu zaɓe. To amma hakan ai bana jin zai canja manufa Amurka akan ita Rasha ko?
E to ai Ai dama idan kika duba tambayar da kika yi tun farko ma na ba da amsa.
zai canja?
Na ce ai shi Putin ba ma a ɓoye ba, a zahiri abokin Donald Trump ne. Kuma dama ai idan kika duba taswirar tsarin manufofin Amurka tun lokacin baya ma, kafin Biden ya san zai zama shugaban Amurka, ai su suna da laid down blueprint ɗinsu, akwai manhajar su a rubuce a ƙasa. Duk ƙasar da ka sani akwai irin alaƙar da ake dangantaka da ita. Ai ko a Majalisar Ɗinkin Duniya sun bambanta a ra'ayi, kuma duk wielding powers ne wanda suke da veto powers. Amma kuma in aka zo wajen tantance makomar ƙasashe da buƙatun ƙasashe a Majalisar Ɗinkin Duniya, sun yi baran-bara. Rasha da Amurka dama ai ba su taɓa tafiya ba. Ko da a lokacin former Soviet Union, a rusasshen tarayyar Soviet ɗin, ai ba su taɓa yin tafiya iri ɗaya ba. Illa iyaka za a samu sassaucin izgilin da za a riƙa tsare-tsaren da shi Biden ya bi na ya haɗa wani rikicin da za a zo a tarawa Rasha gajiya. To ba lalle ba ne Biden ya bi ta wannan hanyar, amma wannan ɗin ba zai sa Biden, shi Trump ɗin, in ya zama shugaban ya ce na yi compromise ɗin principles ɗin Amurka ba akan Rasha. Duk wasu manufofi akan Rasha ba zai ce ya aje su gefe ba, sai dai a ɗauki tsarin yin amfani da soft means, hanyoyi tausasa wanda ba su yi kama da hanyoyi na izgili na zahiri na free falo ya fito a fili irin wanda Biden ɗin ya yi ba. Amma kamar yadda nake faɗa, zan nana ta faɗa, American foreign policy, manufa Amurka akan duk wata ƙasa inda duk take da alaƙa da interest da bukatun ta bai taɓa canjawa ba, sai dai tsarin da za a ba a cimma manufofin shine zai canza salo.
Mita 93.1 masu sauraro, za mu kai ga karɓar ra'ayoyinku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Za mu buɗe layukanmu na waya domin kasancewa tare da ku a kan wannan bigire. 09087126715 shine dandalinmu na WhatsApp da za ku iya aiko da saƙon karta kwana a kan wannan layin. Sannan kuma za ku iya kiran kai tsaye 02064460955 da kuma 02064460956, sai 06 02064460957 da kuma na ƙarshe 02064460958. Bari mu ji ga mai sauraro kai tsaye. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sai zai kuna tare da Zahraddini Murtala ɗan Dalama.
Na'am.
Ni tambaya ta da zan wadata shine, wai dama yaƙin nan da Ukraine da Rasha yanzu ba tsakaita wuta ba?
A? Daga ina ya kira mu?
Ɗan Dalama.
Ta yi kai na ɗan Dalama, ina jin kana can ɗan Dalama ka samu nutsuwa ma, kai baka ma san ana yi bane ko ba a yi. A to lalle kuwa, to ana nan ana wannan yaƙi ba tsagaitawa akai ba. Kwarai da gaske, ita ce amsa ka kai tsaye.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na masha Allah, tare da Baba Bashi ne maku fatan alkhairi. Kai tsaye suna na da shirin Fulani Madaki daga nan haulan Galaji makaramar kuma Kawo. Kuma kamar yadda aka yi tambaya bisa ga wannan tsari na Amerika. Idan na fahimci Baba Bashi, wato kwata-kwata Ajandar ƙasar ba ta iya canzawa, sai dai mahukunta shugabanni su rinka zuwa da wasu mabambanta ƙasa na amfanuwar ƙasa. Amma kuma game da sauran ƙasashen duniya, ajandar dai ba ta canzawa. To kuma ga shi ba sa shiri da irin wannan ƙasa manya-manya na Rasha. To baya ganin cewa wannan zai iya kawo wani farraku a tsakanin su? Wannan shine tambaya ta fatan za ku tashi lafiya.
A to ai shi farraku dama sun daɗe a cikin farraku suke. Tun lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu aka shigo yaƙin cacar baka shekara ta 1945, akwai wannan rashin jituwar da rashin amana da rashin yadda da juna. Sun daɗe a cikin wannan yanayi. Kuma duk ɗanyen ganyen da za a samu, kowane ne ya zama shugaban Amerika ɗin, ba zai taɓa ba da kai bori a hau saɓanin yadda mutane suke tunani a ce an yi ɗanyen ganyen da aƙidarsu ta ƙare da manufofinsu. Dama ba iri ɗaya ba ce ba, sai dai tafiyar ce za ta zo ta saba da irin tafiyar da aka yi a baya a lokacin gwamnatin Joe Biden.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ban suka dije da Baba Bash.
Na'am.
Fatan alkhairi a gare ku, Allah ƙara muku lafiya da nisan kwana mai amfani.
Amin. Da wa muke tare?
Sai ta fashe mai kanti Rijiyar Lemo. Ni tambayar da nake wa Baba Bash, da Allah ya yi haƙuri. Wai a gani ni abin da nake nazari, wai anya ko duniya za a samu kwanciyar hankali nan gaba? Hasashen da zai mun kenan.
Ah, to ai abu ɗaya ne na so ka ce na farko dai babu abin da ya kamata mu yi addu'a duniya ta zauna lafiya, amma take-taken da aka ɗauko da irin tsarin da manyan ƙasashe suke bi wajen cimma burinsu daban-daban ba yanayi ba ne da yake nuna cewa duniya za ta zauna lafiya. Wannan ita ce amsarka. Sai dai mai fata Allah cikin fikirarsa da hikimarsa da buwaya sai kawo mana abin da za a yi ya fawo wutar ruwa yadda kowa zai samu kwanciyar hankali.
Ko gani yayi duniyar ta kace
Ko ta fashe masa ne shi.
Ko abubuwa sun rincaɓe ko tana ta fashewa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna magana da Jamilu Kosa.
Na'am.
Na muku barka da wannan lokaci, musamman 'yan bashi.
Muna jin ka.
Muna karuwa da wannan shirin da kuke gabatarwa, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Masha Allah, Allah saka wa.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuna magana da Sahabi Aliyu Warawa. Ina yi muku fatan alkhairi.
To muna amsawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da ƙoƙari, barka ko da sallah.
Barka ka dai.
Sunana Kabiru mai biro yan daɗi. Amma a ƙaramar hukumar Gari. Baba ba shi, wai kamar irin waɗannan hayaniyar da wannan faɗa na ƙasashen duniya. To me ya umar aba'isan hanyoyin da musamman kafan muna na ƙasashen ya kamata su bi wanda yake za a samu zaman lafiya in so samu ne, ko haka ne dai a haƙura dai har duniya ta tayi a ta tafiya a haka?
To ai duniya dama Bahaushe ya ce makwantar rikici. Su wannan manyan ƙasashe na duniya sun fi amfana daga irin fitintunan da suke haddasawa ƙasashe. Zalibi za ka ga da yawa irin arangamar da ake tsakanin ƙasashe da ƙasashe sun yi kutun gwilar da suka haɗa fitintunu da yawa, saboda kamfanoninsu na duniya waɗanda suke sarrafa makamai ba za su iya samun riba da suke samu ba wajen sai da makamansu idan ba su haɗa fitinar yaƙi ba. Su sukan ci daga yaƙin wajen inganta tattalin arzikin ƙasarsu. Manya-manyan kamfanoni da yawa tsakanin Amerika da Rasha da Faransa da ƙasashen Europe da yawa a duniya waɗanda suke da makamai, ai amfani suke da hajar da suke baza kolinsu a duniya su kuma haddasa fitina tsaka. Shi yasa kullum mukan ce ya kamata ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi masu tasowa su gane daga lokacin da aka ruruta wutar yaƙi a tsakaninsu, makaman da aka ƙera su za a sayarwa, su za su siyo, su za su kashe kansu. To siwa kansu Tunani da taimakawa kansu na kaucewa irin waɗannan matsaloli. Amma su waɗannan manyan ƙasashe na duniya, ai duk inda babu fitina a duniya, irin fitina da suke haddasa, wato babu riba ga abubuwan da suke sa rai na irin kasuwancin da suke, musamman ta fuskar ire-iren nau'in makaman da suke kera a duniya.
Mita 93.1, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am.
Kan taka jida da Baba shi, barkan ku da warhaka. Suna na Muhammad Ibn Ado Goron Dutse.
Na'am.
To, tambayar da nake son yi wa Baba shine, wai Baba Bash, kana ganin wannan taron da gwamnonin Arewa suka yi ba zai iya alakantuwa da cewa mutane ana neman gudunmawar jama'a, domin su kaɗai ina ganin kamar ba za su iya aikin ba, dole sai jama'a sun sa hannu? Kuma hakan da ake ƙyale su wani zaman a ce dole wai ana jira shugabanni su maganin al'amarin tsaro, hakan yana ƙara ta'azzara al'amarin, tunda jama'ar da suke kawo abubuwan yawanci a cikin jama'a suke. Dole sai jama'a sun shigo sun yi aiki tare da jami'an tsaro da gwamnati, sannan abin zai iya wago. To, wata irin shawara za ka ba al'umma wajen ba da gudunmawa game da harkar tsaron nan don gwamnati samu abin da yi shi a cikin nasara?
To, gaskiyar magana, akwai magana da kullum mukan yi magana. Duk mutumin da ya ba da gudunmawa a ɓoye, a fili ko a baɗini, in dai ta alkhairi ce na a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, cikakken ɗan kishin ƙasa ne. Duk mutumin da ya ba da gudunmawa ta akasin hakan a ɓoye ko a fili, ba cikakken ɗan kishin ƙasa ba ne. Yanzu me yasa ake ta kuka da informers nan da ake magana? Galibi guraren da ake samun matsalolin nan, yanzu idan kika dubi jihar Katsina, ki dubi ɓangaren Jibiya, ki dubi ɓangaren Batsari, ki dubi Safana, ki dubi Dan Musa, ki duba Faskari, ki duba Sabuwa, ki duba Dandume, ki duba Kankara. Duk waɗannan yankunan da ake fuskantar matsaloli, sai ka ji an ce da 'yan garin ake haɗa baki ana nuna waɗanda suke aikata ire-iren irin waɗannan abubuwan, a ce ga hanya, ga wane, ga waɗancan, ga maɓoyar wane, wane yana da kaza, wane yana da miliyoyin kuɗi, wane yana da kaza. Kai wanda ka zama kana mai cune da nuna ɗin nan, baka zama mai kishin ƙasar ka ba. Kuma a cikin mutanen suke. In ban da rashin kishi, ya za ka nuna gari da mutane a zo a kawo su mame a yi aiki na ba daidai ba, da iyayenka da uwa da uba da yan uwa? In sun mutu ma akwai burbuɗin danginka, ko babu su akwai ire-iren irin abokanka na yarinta da kuka taso. Don me za ka zama sinadarin bin hanyar da za a kawo cikas na rashin zaman lafiya? In baka ba da irin wannan taimakon baka koma gefe ka taimaki jami'an tsaron kan cewa ga abubuwan da ake, ga yadda ake haɗa fitinan, ga yadda suke faruwa, kai ma ka taimaki al'umma. Ta nan mutanen za su shigo. Waɗanda kuma za su shigo ta amfani da ƙwaƙwalwa, waɗanda suka goge da sanin lamura irin na tsaro, irin su ne muka ce a nemi taimakon su a irin wannan majalisin da ake. A taimakon da za su nuna ga irin hanyar da za a bi a fita daga cikin wannan lamarin da ake ciki. Babu wani ɗan ƙasa da ba zai iya taka rawa ba wajen ba da gudunmuwarsa ta irin hanyar da yake ganin zai iya. Wannan abu ne mai yiwuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello?
Da wa muke tare?
Na tare da Ibrahim Ahmad.
Na'am.
Daga Ƙofar Ruwa.
To, mece ce gudunmuwarka?
Ni gudunmawa ta shine, a tunanina, ya za a samar da jami'an da za su rinka sa ido dangane da duk waɗannan informa da suke kawo matsaloli a cikin al'umma. Sannan kuma wani irin gudunmawa gwamnati za ta bayar wajen ɗaukan matasa ba su aikin yi, don hakan yana bayar da matsaloli ba kaɗan ba. To, ina ganin wannan shi ya kamata gwamnati ta yi tunani a kansa.
Maganarsa ta biyu, shawarar da ya ba da tana da wato muhimmanci da ƙwarai da gaske.
Kan gaba take?
Ƙwarai da gaske. Ai shi duk inda aka ce ga abun, ga mutumin da bai da abin yi, abokin shawarar sa wane ne? Shedan ne. Don haka su matasa, ai shi yasa jiya ko a makon da ya wuce da muke maganar ba ƙananan hukumomi 'yanci, muka ce matsalolin tsaron nan kansu, da yau ƙananan hukumomin nan na ƙasar nan 774 za su samu full autonomy, financial autonomy, wannan 'yancin gashin kai ta amfani da kuɗaɗen da ake badawa daga federation account, shugabannin nan na ƙananan hukumomi za su iya taka rawa wajen neman tabbatarwa da cewa sun tafi da matasa, saboda albarkatun da aka ce na ƙananan hukumomi ne, me zai hana a damƙa musu? A to, in kana gwamna a jihar ka, kada ka dogara da amfani da kuɗin ƙananan hukumomi kai aiki da za ka yi kuwa da shelar duniya cewa ba a yi kaman ka ba. A'a, ka ba ƙaramar hukuma kuɗinta. Constitutional rights ne.
Tsarin mulki ne ya ba su, tiya ce ta government, tana ɗaya daga cikin ragama guda uku ta gwamnati waɗanda ake da su. In an ba da kuɗin su ba su, wannan zai iya taimakawa wajen samar da hanyoyin dogaro da kai, musamman yadda ake fuskantar talauci a cikin ƙasar nan, musamman ma a yankunan karkara. Muna da ɗimbin matasa birni da ƙauye. Wani lokacin DJ, idan na ga matasa sun yi dodo guri guda, na kan ce kai, muna da aiki. Yanzu waɗannan awayi gari gashi kullun ƙaruwa suke, amma mutane ba su da abin yi. Yaya ake ganin rayuwa? Yanzu ki dubi irin abubuwan da suke kasance. Akwai unguwoyi da a cikin kanan nan da rana mutane za su fita unguwa, a tsallaka gidanka a kwashe maka kaya da ranar Allah, karki ce dare. Dubi irin kwacen wayan nan wanda zaki ji ana yin abun, kai sai ka ɗauka a Isra'ilan ake yin wannan abu. Abin takaici ne. Dubi matsaloli nan da can na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma ƙirƙirar ayyukan yi, a ba mara abin yi damar da zai samu abin yi, an kautar da zuciyarsa daga aikata ba daidai ba don ya rayu. Ya kamata mahukunta su kai shugabanni masu riƙe da mukami irin na siyasa, political office holders, su riƙa kallon irin waɗannan abubuwa, tabbatar da aiki, samar da aiki ga matasa. Yanzu ƙananan hukumomin nan da suna motsi na rai, irin motsi na gaske, duk watan duniya kowace ƙaramar hukuma ta karɓo kasanta daga Federation Account, asusun gwamnatin tarayya. Kowane shugaban ƙaramar hukuma ya san hanyoyin da zai bi ya ga an kirkiro hanyoyin da matasa a cikin ƙaramar hukumarsa za su. Yanzu shikenan, shugaban ƙaramar hukuma yana ya karɓo grant na ƙaramar hukuma, ya ƙirƙiri irin waɗannan hanyoyin. Wani informer ne kana da abin yi za ka yi da ka zama wani informer, kai nune abin da ba abin arziki ba, abin da ba abin alkhairi ba, abin da sai ka amsa tambaya gobe a gaban wanda ya halicce ka, saboda an yi amfani da kai an zubar da jinin wanda bai ji ba da wanda bai gani ba.
Mita 93.1 a zangon FM masu sauraro, a lokaci ya fara hararan mu, amma na ga Babash wayoyin suna ci gaba da harba. A bar mu ɗan ƙara minti 5 sai mu yi sallama.
Ko da biyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na'am.
Malama Khadija da Baba Bash, barkanku da aiki, barkanku da rana.
Barka ka dai.
Gaskiya ne, muna jin daɗin wannan shirin naku.
To madalla, da wa muke tare?
Kuna tare da Wasila Abdulrahman Minke Gezawa.
To Hajjiya Wasila, barka da shigowa.
Barka dai Malama Khadija da Baba Bash. Ina gaida Baba Bash, kima ina gaida ki.
To ina muna ansawa.
Na gode.
Gaskiya muna jin daɗin shirin nan. To ni na ji ɗazu Baba Bash ya ce a wata ƙasashe ma wai tsofaffi kuma sun fito suna wannan duk za su tsaya takarar shugaban ƙasa. To mu anan ai anan ɗin ma duk tsofaffin gashi nan suna fitowa. Kuma tsofaffin da ga tsohon da kuma gashi nan yake mulkar mu, yake mulkar tamu. Ashe ba Najeriya ce kaɗai kawai take mulkar ta ba.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama su Wasila, yanzu idan kika duba kamar ƙasar da na bada misali a America, ai juyin yar masu aka shayi a ƙasar. Kuma wannan wani abu ne da ake kira coincidence tsakanin 'yan takara guda biyu waɗanda suka haura shekaru 70 da haihuwa a duniya. Lokuta da yawa ai America ta yi shugabanni waɗanda suka shugabance ta da jajayen sawunsu, wanda su ne suka fiya. Ko lokacin da George Washington yana shugaban America shekara sana, lokacin da irin su Cleveland ɗin da irin su Adams, irin su Monroe da irin su Madison da irin su Kennedy da irin su Clinton da irin su Abraham Lincoln da sauran shugabannin Amerika da yawa, akwai waɗanda suka shugabanci Amerika da jajayen sawun nasu. Amma abin da ya sa wannan ya fi bada sha'awa, 'yan takara ne guda biyu waɗanda kowanne ya ƙetare shekarun 60 na wasu ba'una.
Sun gama tashi.
Sun gama tashi.
Su ba matasa ba ne.
Su ba matasa ba ne ba, kuma za su yi karan giwaye tsakaninsu.
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ina muku fata alkhairi da Anti Khadija da Baba Bai.
To muna ansawa, wake kan layi?
Alasan daga karamar hukumar Garki.
Na'am.
Garkin Irani.
Kasan mu Najeriya har yanzu.
Na'am.
Ina dai kasan mu Najeriya har yanzu.
Eh, dama a cikin ta kake.
Haka ne. To wannan tare dai da gwamnonin nan suke tarawa a jihar Katsina, Allah Ubangiji ya sa su tara mana alkhairi a
Amin. Amin. Wannan fata na gari ne kuma ana son
Domin jiya na ga cece kucin da mataimakin shugaban kasa suke da gwamnan Sokoto. To Allah zai sa akwai alheri a cikinsa.
Amin.
Ka san Hausa suka ce wai ai wanzami baya son jarfa.
Bai taɓa santa ba.
To
To haka ne na fahimta. Allah Ubangiji ya tahi mu lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske, mun gode.
To, madalla.
Madalla.
To mita 93.1. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuna tare da Sani da Kogi.
Na'am.
To masha Allah, ni baba na ga lokaci ya tafi. Ne muku fatan alkhairi, sannan kuma ina fatan Allah ya kara muku lafiya. Akwai dubun nan mutane da suke cewa a miƙo gaisuwa a gare ku. Shine ce bari in yi amfani da wannan dama. Allah ya kara muku lafiya. Wassalamu alaikum.
Amin. To to
Sani Leda Koki, muna godiya, a gaida yan Koki kafitanin su baki da.
Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Baba ba shi anti Khadija, barkan ku da wannan lokaci.
Barka dai, wa ke kallon?
To a gurguje sunana Alkasim Isaac Duku daga tawagar yan goma. Baba Bashi, ina da tambaya musamman a ƙasar Amurka. Ganin cewar da wahala ka ga mace ta mulki ƙasar Amurka, shin ganin da suke yi ita mace idan da koda ta samu wannan mulkin tana da tausayin da wannan kisan yaran da ake yi ba za ta ba da kai haɗin kai gobori ya hau kenan? Allah mai da ka gida lafiya.
Wato yanayi ne kawai bai kawo kai ba. Ka san komai akwai zamanin shi da yake tabbata. Yanzu idan ka duba ƙasar Birtaniya, ai sun yi shugaban ƙasa, prime minister, wadda suke kiranta mace mai kamar maza lokacin da Margaret Thatcher, Iron Lady, tana mulki. Ai shi abin zuwa yake.
Barkanmu da sake kasancewa da
Idan yanayi ya zo na hakan za ta tabbata, babu guguwa da za ta iya tare irin wannan. Za a wayi gari lokaci zai iya zuwa, amma ba wai dan dalilin da kake faɗa ba, a'a, yanayin ne bai zo ba.
Mita 93.1 a waya ta ƙarshe. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, Anti Khadija.
Wa alaikum assalam, a gurguje wa ke kan layi?
Yawwa, kai tsaye suna na MD Sumar, kuma na kira ku daga nan Sheka Dan Foto. Ba shi a taƙaice ko kuma duk da na ga lokaci ya ƙure. Ni sai in ga taron nan da mutanen nan namu suke yi a wannan gari, ana da yi musu fatan alkhairi, amma in ga kuwa suna barin jaki ne suna dukan tanki. Saboda hujjata nan shine abu ne za a yi shi a zahiri, a ba jami'an tsaro kayan aiki da za su shiga jeji su yaƙi da wannan mutanen, ba ma yaƙi za a ce ba. Su fitattaki wannan mutane, 'yan kalilan mutane sun je sun ware sun zauna a jeji suna yaƙan mutane, suna zuwa suna yaƙan al'umma mutane. Ni zan ga wannan ba abu ne wanda za a ce an zauna a teburi ko a tsaya ana shan shayi ba. To ni ga wannan wa taro ne na shan shayi ba ya kamata a ce sun tashi an yi abu a tsaye, ba wai a ringa zama ana taro a tashi ba. Ba shi fatan za ku tashi lafiya, MB sun shekaran fudu.
To sheka ka kare kuma ka ba da shawara.
To bari mu je mu dawo, in ya so in muka dawo Sai mu sallama, sai a bashi ansa, sai kuma mu dora.
Sai mu yi sallama.
Bako dey strong oh. Bako Basi dey durable oh. E no dey jeje oh. Like our macho man, e dey carry load. Whether na crops or your good, Bako dey reliable. Durability nko, Bako dey always. If e no be Bako, e no fit be like Bako. Carry Bako back, make you feel the power. Bako back go keep your grace fresh every hour.
Always insist on original Bako bags because if e no be Bako, e no fit be like Bako. Bako, nobody bags it better.
The fruit goodness of Chivita, we vibing every day. Wherever we go, whatever we do, Chivita all the way. No darling, no stopping. Every day we keep on balling. Whether chilled or served with ice, my Chivita tastes so nice. Oh, ah, oh, ah, oh, ah. Everyone has a Chivita.
Yes, so Chivita contains all the goodness of fruits that keeps you moving and gets you grooving.
Everyone has a Chivita.
What's your Chivita?
Domin haɓaka harshen Hausa da al'adu, kasance da Arewa Rediyo.
To madalla, mai sauraro, barkamu da dawa daga sashen mu na To babash.
Shawarar da yake bayarwa shawara ce da mu ma mun daɗe muna bayarwa. Kuma fatan da muke a cikin kunshin kudure-kuduren da gwamnonin nan za su fito da shi, mu ma fatan da muke a ce ire-iren shawarar da ka bada a yanzu ta tabbata tana cikin kudure-kuduren da aka fito da shi. Kuma kai kyakkyawan fata, kada ka karya, mu roki Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. In ya shiga maganar, to abin sai ya wuce kamar ai ruwa ɗauki. Shikenan ko?
To, daga nan za mu yi sallama a daidai wannan gaba. Sai kuma gobe Laraba.
To bisa ga al'ada na so a ce tun jiya akwai ‘ya'yana guda uku, wato kin san ‘ya'yana ba za su kirgu ba ta rasulu, ni ma ban san iyakacin su ba.
Akwai ɗana Ishaq Ibrahim Ali Sadiq, pharmacist ne. Yaro ne ƙarami, Allah ba shi ilimi da ƙuruciyarsa, kuma wani katari da aka yi shi ma zai auri pharmacist yar uwarsa.
Da kyau.
Kwarai da gaske. A ƙarshen watan nan ranar Lahadi za mu bikin ɗaurin auren ɗanmu Ishaq. Sannan kuma akwai 'yarmu Maryam wadda ake cewa Ummi. Mahaifinta abokinmu ne Usman Ahmed wanda muke cewa na Goggo a nan Fage layin Haruna Kasim. Allah ya masa rasuwa tun tana ƙarama, ƙarfinta ya kawo, ita ma ta yi graduation, ta gama jami'a tuni, ta karanta sciences. Ita ma za a yi bikin ta ranar Lahadi. Akwai kuma wani ɗanmu Sanin Ogaje ne da nan gidan 'yan babura Fage, su ma ranar Lahadi ne. To na su tun jiya ɗin ma saboda 'ya'yana ne, kin san mutum da ɗansa kuma da babansa a gindin murhu ko a gindin randa, to ba zai sha ruwansa da datti a ciki ba. Ubangiji Allah sa ya sa'a. Na ga saƙon Amina Hamisu daga garin Yanduna, na ga saƙon Muntari Tela daga garin Yanduna, na ga saƙon Yusuf Musa daga garin Yanduna, na ga saƙon Malam Umar Sanda daga garin Yanduna. Yanduna ma babbar zawiya ce na waɗanda suke sauraron mu a cikin wannan shiri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Da kuma kafitinin waɗanda suke sauraron mu a cikin wannan shiri. Na ga saƙon Hajiya Binta Ado Ashana, na ga saƙon Hajiya Tababa, na ga saƙon Hajiya Rakiya, na ga saƙon Hajiya Bature yayar mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Dija, da wannan ne nake so in yi amfani da dama in karkare da saƙon Hajiya Jamila Ado Ashana.
Hakkinka ne ka san me ke faruwa.
Da Amina Yankaba. Da wannan kuma nake cewa sai Allah ya sada mu a cikin shirin mu na mu tattauna a gobe daidai wannan lokaci. Kuma daidai lokacin da muke sallama na ga wayata ta kaɗa, na ga saƙon Hajiya Maryam Jari daga nan Kano wadda tana sauraron mu a cikin wannan shiri na mu tattauna. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Malam Ma'azumi Kubta ma da Ɗan Liti Tela a nan layin Milo da Janzuli Tela a nan layin Milo, muna godiya. Akwai kuma saƙon Mahudiya Sani Fage, ta ma na ga sakonta. Da wannan nake cewa bisalam.
To madalla, ma salam masu sauraro sai.